Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine yadda ake scalping. Wato za ka saka ainihi ƙaramin lot, sai ka ainihin jira lokacin da aka samu pullback, wato aka samu correction, so sai ka buɗe position da yawa amma da ƙaramin lot, kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Ƙaramin lot ne amma kuma positions ɗin da yawa na buɗe, kamar yadda kuke gani gashi. So idan abin ya dawo kawai zaka ga you are safe, kuma zai ainihin baka abin nan. Kamar yanzu wannan 1.0 din a S&P 500, wannan 1.0 one lot din a standard lot, ƙaramin lot ne shi. So basically haka ake yi, wato za ka koma 4 hours, kaga ainihi trend din ya riga ya juya uptrend ne yanzu kamar yadda kuke gani. To amma kuma saboda wannan jan candle din da ya pulling back a nan, so sai na shiga da na yi scalping da ƙananan lot. To yanzu misali kamar a ɗaya pair ɗin za ku ga akwai euro Canadian, ga ta nan. To ita za ku ga 0.01 ne, shine ƙaramin lot ɗinta, saboda tana da bambanci da ainihin wancan ɗin. Ita ma gashi most of it tana cikin riba yanzu, wanda za mu je ga chart ɗinta, chart. So ita ma akwai pullback wanda muna anticipating wannan RSI ɗin zai ɗan taso zuwa tsakiya at least, so zai pulling ɗinta zuwa kamar nan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.